A duniya ake shuka, a lahira ake girbi. Gonan a duniya yake, za ki shuka amma a lahira ake girbi. Duk kuma abin da kika shuka shi za ki girba wallahi. Mun gane wannan? Sannan sai akwai rashin sa idon iyaye akan 'ya'yansu. Rashin sa idon iyaye kan 'ya'yansu. Iyaye yanzu ma, idan yanzu da za a ce na ga yarinya ta yi ba daidai ba, na yi mata faɗa yau, na yi mata faɗa gobe, na mata faɗa jibi, bata ji ba, sai na zo na samu uwar, na ce mata, "To wacce, a ƙara sa ido akan yarinyar nan, kaza da kaza da kaza. Ai kin taimake ta tunda kin zo kin faɗa don a ƙara sa ido akan ta. Kin yi abin ya gagara." Wannan ya zama magana. Ni za ta yi wa 'ya'yana sharri? Tarbiyya irin nawa ma har wani tarbiyya ne da ke da Allah ya jarabta annabawa? Ke wani tarbiyya ne da ke? Ke din tarbiyyar ne da ke? Sannan rashin bincike iyaye akan samarukansu. Ba bincike, ya zo ya baki la har da kyauta, shi ya baki wannan, Allah ya masa albarka. Gobe ya zo, jibi ya zo, "Allah mama, za mu dan je su fa maki la, ku je mana, ba matsala ai." Sai a ɗebe ta a mota rab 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 rab. Ko ƴarki ta miki ƙarya, ta je gidan kawa, ta ce miki tana gidan kawa. Muna ganewa? Sannan rashin sanya wa 'ya'ya mata dokan fita daga gida. Na san akwai da yawa daga cikin nan iyaye wanda suka sani a gida idan bayan la'asar yayi ba a barin mace ta fita. Haka ne? Yanzu ko ƙarfe 9n dare, 10 kina aikan yarki. Haka ne? 10n dare kina aikan yarki. Sannan akwai rashin rintsa ido daga kalle-kalle na sha'awa, films, fina-finai, da neman romantic husband. Romantic husband, you have to work for it. Mijina is not romantic. Shi yasa na gaya miki maza ba iri ɗaya ba ne. Is not romantic. Film ake yi, film ake yi. Make him to be romantic if you want him to be one. Do it yourself, do it yourself. Ko mun gane? Do it yourself. Haka zaki gyara rayuwarki. Mun gane? Mace ta riƙa shanya turare tana fita, shi ma wata illa ce. Wayannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da yake kawo zina. Mun gane wannan? Kaɗan daga cikin abubuwan da yake kawo zina. Sannan out of the whole thing, ya kamata ki sani illanta tana jawo lalacewar mahaifa. Ki sani cewa tana kawo ɓatan zuriya, tana kawo fushin Allah. Duka wannan idan kika tuna za ki san cewa akwai matsala. Don't go there. Na faɗa, na sake na faɗa, don't even go there. Mu tara mutuncin mu, mu tara kimar mu, mu tara martabar mu. Ina ganin zan tsaya a nan. Idan akwai tambayoyi sai mu yi tambaya. Mun gane wannan? Mu zamanto masu bawa kawunan mu haƙuri, mu zamanto masu haɗe fushi is important. Sannan kuma dan Allah, a ƙarshen ƙarshen ina so in ja hankalin mazajen nan. Yanzu wayannan yaran guda biyu ga suna nan ana ta fama. Na san ba tun yanzu ba, wallahi tun a gidajensu ƴan uwa da kakanni ana ce, "Aisha ki kaza, Aisha ki kaza, Aisha ki kaza, Aisha ki kaza, aure kaza ne, aure kaza ki kaza." Shi kuma yana zaune. Waɗannan ƴaƴan da aka ɗauka aka baku, wallahi amana ne. Amana aka ɗauka aka baku, ba wai an baku bayi ba ne. No, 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 amana aka ɗauka aka baku. Allah da kanshi ya ce, "Wal hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf," ya ce, "Walil rijali alaihinna daraja." Su wayannan matan suna so kwatankwacin abin da ake wa mazan da na kyautatawa, su ma suna so matan. "Ai my love, my dear, kaza kaza, ka taya ta gyaran gado," ku yi duk annabi yayi. Idan dai ana yin wannan za a zauna lafiya. Kar ka je kana sa mata jallabiya gida, ta ga ka kafa hula, ina za ka ce hulan naki ne yayi. Wannan shine cikan namiji, ya fesa turare don matarsa, shi ma Allah ya ba shi lada. Wannan shine cikan namiji. Amma daga zaran ka sa jallabiya ya gagge an tsaya gida za ka zauna, ka ki wanka, a kai ruwan wanka, tsabar ayyar ƙasar ta ka ki wanka. Da Allah maza an gwaye, a riƙa wanka, a riƙa wanka, a riƙa fesa turare, a zauna a gida, a rage chatting. Eh, a rage chatting. Yawa ba an kawo muku hoto ba ne photocopy, a rage chatting. Wannan shine sakona ga mazaje da sauran angwaye da su ma za su yawo da kuma wanda suke gida, mu ji tsoron Allah. Waya, idan ka hana matar ka ɗaukan waya yau, akwai Ubangiji mai ganin komai da kowa. Wallahi mu ji tsoron Allah, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaib wa shahada, fa'alil lima yurid. Alkhairan da yake cikin wannan aure, Allah subhanahu wataala ya tabbatar da shi. Sharkan da yake ciki, Allah ya kawar da shi. Allah Ubangiji ya fidda ƴaƴanmu na baya da dukkan mu da muke da aure a nan online, da wayanda suke waje da wanda suke sauraron mu.
Allah Ubangiji ya mu aurarrakin mu albarka, ya ba wa mazajen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal, ya rufa mana asiri duniya da lahira. Akwai tambaya? Karanta. Babu tambaya? Ba tambaya? A kun haɗu fa. A matan Tilda kun haɗu, ba tambaya?
Allah, ina da tambaya.
To.
Duk matar da ta tsaya mijinta yake zagin ta, ba ta san kanta ba.
Eh.
To don Allah menene mafita, tunda ni dai ina yin sa?
Gashi wata ta yi tambaya mai mahimmancin gaske. Ɗazun na ce duk matan da ta tsaya miji na zaginta, na ce ko bata san darajar kanta ba, ka da faɗa. Sai ta rubuto wannan takardar, ta ce don Allah malama, ina cikin wannan matsalar, ta yayye menene mafita? Tambaya ta mai mahimmanci. Duk matan da ana magana kina mayarwa, wallahi za ki sha zagi. Namiji yana magana kina to ai ba ni ba ne, yana magana. Shi yasa ne maganan daraja da kima da martaba. Na yi maganan addu'a, kina neman tsari daga sharrin mutum da aljan, yaro ko babba, mace ko namiji. Haka ne, idan yana magana kina bashi daman shi, ke ce da laifi, amma kina roƙon neman lokaci ki bashi haƙuri. A lokacin da aka kika samu dama, ki baza daman ki wajen bayani. Muna ganewa? Na ba da wannan misali akan wata baiwa Allah, soja take aure, ta aure a takbir. Ba za ku tsaya a yi addu'a ba ne masu sauri? To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, a gaida gida. Muna ganewa? Matan soja ne, ya sake mata sun fi a ƙirga. Da ya zo ya aure wannan yarinyan, bayan some time sai ga ta da yara huɗu. Aka mata tambaya, yaya aka yi kika zauna a gidan nan har kika yara huɗu? Ta yi dariya, ta ce ranar farko da zai dake ta, ya ciro belt ɗin shi, ya ce don abu kazan kazan ubanki, don kaza kaza kaza. Sai ta tsugunna, sai ta ce yallaɓai, Allah ya huci zuciyarka, in dai zaka zage iyayena ya baka farin ciki, wallahi ci gaba da zage su, farin ciki ka shi ya dame ni. Haba yallaɓai, manyan mutane na fushi ne, farin cikin ka ni babana yana can, ka je can kai ta zagin su, wallahi ni farin cikin ka, dan Allah kai haƙuri, kai murmushi yallaɓai. Ta dinga ta dinga tana kuka, sai ya je belt sun koyar da kai. Tun daga ranar bai ƙara zagin ta ba. Ita kada shekarar ta 16, masu 20 da manya duk sun tafi. Shekarar ta 16. Kun ga lafuza, kun ga harshe ya sa ta zauna lafiya. Ni dai wallahi ba ubana ka zaga ba, sai dai ubanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ki faɗa, ya ce duk wanda ya zage uban wani ya zage ubansa. Haka ne? Me yasa za ki ɓata lokacin ki? Idan kika taimake shi ya daina, kin taimake ƴaƴanki da tarbiyya ko baki tambaye su ba? Kin hana al'umma su ga mijinki a matsayin mutumin banza ko baki taimake kanki ba? To wannan shine dabarar. Mun gane? Coco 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 da yawan baki magana yana kawo duka da nan da nan ayi saki. Ki koya wal kadhimin al ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Akwai tambaya? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malama, jawabin da kika yi akan mata su riƙa yin tsafta.
Eh.
Tabbas mata wasu suna son su tsafta, malama, amma roƙon da nake so ki ma maza su rinka ɗan taimaka wa mata, domin waɗansu sukan so su yi ba yadda za su yi gyara, sai dai ki ga namiji yana kallon mace haka bagazar bagazar, kuma in ya fita waje idon shi yana kan wasu mata, musamman yara yara.
Na'am.
Shi yasa nake cewa idan ya ɗan jan hankalin maza su rinka ɗan nema wa mata, yaran matan ɗan jan baki, ɗan menene, ɗan turaren da za su rinka musu gaye.
Kun ga abin da ta faɗa? Kun ji abin da ta faɗa? Ba ku ji ba? Cewa ta yi, na yi magana akan tsafta. Wasu mazan da yawa, wasu matan suna son su yi tsafta, amma maza, wallahi da gaskiya ta faɗa, maza da yawa ba su san hakkinsu akan aure ba. Wallahi da yawa ba su san hakkinsu akan aure ba. Amma ni kullum abin da nake faɗa, wani duk yadda kike da shi ba zai canza ba. Tun da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mun ga Hindu yadda ta kai ƙarar mijinta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da rowa, yana da mamo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ya ajiye kuɗi, abin da zai ishe ku abinci riba. Wannan yana gaya muku akwai wanda ba za su gyaru ba. Muna ganewa? Ke kuma ɗan sana'an ki, ɗan fiyo watan kin nan, ɗan waye, za ki zauna ne ba za ki sana'an da za ki sadaka ba? Wallahi wani namijin yana da taurin kai, bai san ma darajar kansa ba balle darajar matarsa. Muna ganewa? Wani lokacin kuma mu iyaye idan an zo an gaya mana, ba za mu je mu bi kadin ƴaƴanmu mu gaya musu ba, sai mu riƙa ɗaure musu halin su lalace.
Muna ganewa? Ya zo ya yi ƙarya, babu bincike sai a yadda. Ya je ya ce gidansa da abinci, a zo babu. Wata matan ita take ɗauka ɗawainiyar gidan karkaf. So gaskiyar al'amari, I still insist, ina kuma faɗa kuma ina roƙon maza. Muna ganewa? Matan nan da Allah subhanahu wataala ya haɗa ku da ku aure amana ne. Wallahi amana ne. Allah subhanahu wataala zai tsaye da mu da mu da ku gabaki ɗaya. Mu sani cewa akwai ranar kin dillanci a gaban Rabbul Izzati. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Yana zuwa ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfani mutum ba sai wanda ya zo gaban Allah da zuciya tsarkakakke. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.
Wannan wai idan mace ta haɗu da namiji, mijinta ya kasance irin mai saurin harzuka ɗin nan. To me shawaran da
Wai wannan tana tambaya ne idan namiji ya Allah ya haɗa ta da miji mai saurin harzuka. Tuba nake, yallaɓai. Allah ya baka haƙuri, manyan maza, Allah ya baka haƙuri. Ke da Allah bro. Ki shiru. Yayi masifa, yayi masifa, yayi masifa, yayi masifa. Allah ya huce zuciyarka, yallaɓai. In kika sake magana, ki shiru. Pi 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 pi, yayi masifa ya tashi. Allah ya huce zuciyarka, yallaɓai. Allah, magana mai laushi, wallahi Allah zai taya ki a kai. Wallahi billahi Allah zai dafa miki. Ba zaki ba ne bayan shi, ba kura ba ne shi, ɗan adam ne. Mace, wannan muryar da Allah ya miki, akwai muryar da yake al'aura ko wanda ba al'aura ba ne. Yi amfani da muryar ki na al'aura, yi amfani da mechanism ɗinki a matsayin ki na mace. Hawaye na zuba, ki damu, ke ne text, ke ne wannan, ke ne wannan, ya ga kin damu. Wannan zai sassauta masa rai domin shi ma ɗan adam ne. Idan har za mu koya yadda ake ba da haƙuri, kamar yadda faɗa da farko, lacca ne mai girman gaske. Mun gane wannan zai taimake mu. Zaman aure da faranta wa namiji babu ƙarya a ciki wallahi. Idan kika yi akwai riba, musamman idan kina sallah kina roƙon Allah, kina gaya wa Allah. Musamman zaki istighfari, ki salatin annabi, ki gaya wa Allah, wallahi Allah zai dafa. Mu je. Shikenan, tambaya ya ƙare? Na a takbir. Ku yi haƙuri mana, yanzu za mu tashi. Babu tambaya ko? Sallu ala nabiyil karim. Abin da nake faɗa ke, ni fa na san tilde akwai almajirai. Cewa na yi sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai. Ya Ubangiji wanda ya ƙagi halitta a lokacin da babu shi. Ya samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Ubangijin da ka cancanci a roƙe ka domin kai ne mai shi. Ubangijin da baka buƙata, mu ne bayinka masu buƙata. Ya Allah, kai ne Ubangijin al'arshi, Ubangiji mai rayarwa, mai kashewa, mai azurta, mai talautawa. Ubangijin da ka isa bisa dukkan komai da kowa. Mahaliccin mutane, mala'iku, aljanu, dabbobi da tsirrai. Ya Allah, kai ne Allah, mu ne bayinka. Gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Ya Allah, ga bayinka a yammacin Juma'a, a lokacin da kake karɓan addu'a, hadis samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, muna roƙonka dan tsarkin mulkinka, don isanka, don kudura da irada. Allah, ka gafarta mana laifukan mu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba da wanda shaitan ya rinjaye mu muka yi. Ya Allah, ka ba mu aljanna don rahamarka, ka sauwaka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake sirati da hisabin ka, ya arhamar rahimin, ya zal jalali wal ikram. Ya Allah, wayannan bayi naka za a ɗaura auren su gobe, Allah ka sa a ɗaura a sa'a. Alkhairan da yake cikin auren, ya Rabbul Izzati, ka tabbatar mana da shi, sharrin da yake ciki Allah ka kora da shi. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Ya Allah, ka sa aure ne wanda za a yi koyi da shi, alfahari da shi. Ya Allah, muna roƙon ka, muna masu kaskantar da kawunan mu zuwa gare ka. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari masu tsoron Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kai ne Allah, ka ba mu damina mai albarka. Ya Allah, ka raba mu da ambaliya.
Ya Allah, ka raba mu da ambaliya. Wanda ka jarabce su da shi, ya Allah, ka sa sun yi mutuwar shahada musulman su, ya rabbal izzati. Ya Allah, muna roƙonka dan tsarkin mulkin ka, dan isan ka, dan kudura da irada. Ya Allah, ka ba wa mazajen mu da iyayen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Allah, mun roƙe ka, ka sa mu zama su biyayya wa mazajen mu. Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ga bayinka cike a wannan hall ɗin, ya rabbal izzati. Dukkan mun nan mabukata ne a gare ka, ya rabbal izzati. Ya Allah, ka biya mana bukatun mu na alkhairi, na sharri Allah ka kawar mana shi a cikin zukatan mu, ya rabbal izzati. Allah, muna roƙon ka, ƴaƴan mu da suka lalace, masu shaye-shaye, masu sace-sace, masu luwaɗi, masu maɗigo, masu zinace-zinace, ƴaƴan mu masu sara suka, Allah ka shirya mana da su, ka musu albarka, ka shirya mana da su, ka musu albarka. Ƴaƴan mu da suka yi jarabawa NECO da WAEC, Allah ka ba su sa'a. Wanda suke jami'a, Allah ka ba su sa'a. Masu sana'a, Allah ka ba su sa'a. Allah, muna roƙon ka, ƴaƴan mu da ba su samu mazajen aure ba, Allah ka ba su nagari. Mazajen, Allah ka ba su matayen aure nagari. Ya rabbal izzati, ya malikil mulki, ya zuljalali wal ikram. Ya Allah, muna roƙon ka rufa mana asiri duniya da lahira. Wanda suke nema su cuce mu, su ci zarafin mu, Allah ka san su. Ya Allah, ka shiga tsakanin mu daga sharrin su. Ya Allah, wannan masifa na Boko Haram, kidnapping, bandit, bayinka ne, ya rabbal izzati. Muna roƙon ka, muna masu kaskanta da kawunan mu zuwa gare ka. Idan masu shiriya ne, Allah ka shirye su. Idan ba masu shiriya ba ne, Allah ka mana maganin su. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Babu abin da ya gagare ka, ya samadul ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أحيانا وأمواتنا. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها ربي على صراط المستقيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.